Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga a karatunmu na ICT. Za mu fara da lesson 1. Kamar yadda kuke gani, za mu fara da introduction to ICT. Sannan idan muka yi introducing ɗin course ɗin, za mu ɗan taɓa karatu akan swing point, swing high da swing low. So shi dai ICT wani logic ne, wani algorithm ne da wani bawan Allah ana ce mai Michael J. Huddleston. So laƙabinsa dai ICT, kalmar tana nufin the inner circle trader. Shi ne wanda ya tsaya ya samar da wannan strategy. So strategy yana da yawa, fanni-fanni ne, amma shi kansa shawarar da yake bayarwa, ka samu abu biyu ko ɗaya kai stick to it. Ma'ana ka mai da hankali a kai, ka iya abin da zai kake ganin yana baka kuɗi. So ka mai da hankali a kansa, ba wai kawai karatun za ka yi ta yi ba. A'a, ba haka ake trading ba. Neman kuɗi ka zo, ba wai kai ta yin karatu ba. So idan ka samu abin da zai baka kuɗi, so sai ka mai da hankali a kansa kawai ka samu ka iya. So ICT yana da abubuwa sosai, musamman wajen time and price. Ma'ana akwai lokutan da ya kamata a ce ka shiga kasuwa, akwai lokutan da bai kamata a ce ka shiga kasuwa ba. So wannan time ɗin, specific time ɗin da ya yi amfani da su ya ware, mutane suna matuƙar jin daɗin hakan. Saboda specific time ɗin yana da daɗin sha'ani. Kawai ka san idan lokacin nan yayi, za ka je ka nemo abin da kake nema. Idan ka samu duka, sai ka shiga kasuwa. Idan baka samu ba, ka haƙura ka jira wata ranar. So abin da ya recommending mutane su yi amfani da shi shine UTC minus 4. Ku sa idonku akan wannan baƙin arrow ɗin. Za ku zo kan nan, za ku ga UTC minus 5, sorry. So idan kuka danna akan shi, sai ku zaɓi New York UTC minus 5. Ku tabbatar akan wannan lokacin trading view ɗinku take. Lokacin yana canzawa ya koma minus 4, amma dai idan ka sa shi a UTC minus 5, kowane kalar canzawa ya ko ya koma minus 4 ko ya koma minus 5, idan muka zo cikin trade kawai za mu nemi lokacin da aka tsayar. Kamar misali Asian session daga 20 zuwa 00, ma'ana 20 minus 12. Misali in 12 hours za mu lissafa, 20 minus 12, kun ga daga 8, 00 kuma zuwa 12. So Asian session a ICT daga 20 zuwa 00, ma'ana daga 12, ma'ana daga 8 zuwa 12n dare. So idan ka saita abinka a haka, ko a wane kalar time na ce maka ka shiga kasuwa, so baka da hoping ka tambaya ka ce a Najeriya kaza da kaza. Kawai za ka duba wannan time ɗin ne sai ka yi amfani da shi. So ko da ya koma UTC minus 4, yana komawa idan shekara ta ɗan ja, ina tunanin ko a watan 3 ne. So idan ya koma UTC minus 4, kawai awa ɗaya za ka rage a lokacin Najeriya. But a cikin trading view baka da maganar ka rage, ka ce maimakon 20 zuwa 00 Asian session ka mai da shi 19 zuwa 23. A'a, kawai ka bar shi a 20 zuwa 00, ba zai taɓa canzawa a haka ba. Amma dai idan ka sa UTC minus 5 New York local time, kun fahimta? So daɗin ICT, kamar yadda na faɗa, lokaci. Sannan yana da approach da yawa, akwai abubuwa da yawa da ya koyar waɗanda suna da kyau sosai gaskiya. Sannan a wajen akwai scalping a strategy sa, akwai kuma day trading. Ya koyar da day trading sosai, trading ɗin da zaka dinga yi a ranar kana fita. Day trading yana da wahala, manyan traders ma suna cewa yana da wahala, amma shi ICT yana daga cikin abin da ya koyar sosai, shi yasa dole a jinjina masa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatu gadan-gadan. So za mu tattauna akan swing point, under shi akwai swing high da swing low. So wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Bari mu kamo chart ɗinmu. Bari na Idan aka ce swing high da swing low, abinda nake so na fara ce muku ma, a duk wani SMC abinda kuka koya, wani support and resistance, wani ya yake supply and demand, duk ku ƙyale wannan, ku tsaya ku koyi wannan sosai, ku mai da hankali, insha Allahu zai muku amfani yadda ba kwa tunani. Ku mai da hankali akan wannan, wancan kun yi shi for experience, ku ƙyale shi, ku mai da hankali akan wannan, insha Allahu wannan zai biya ICT ɗin da zamu yi idan kun mai da hankali. Amma so idan aka ce swing point, ana nufin wani zone da kasuwa take zuwa sai ta juya. So amma dai majority ba wai zuwa take ta tadda swing point ɗin ko swing high ɗin ta juya ba, a'a, samar da shi take. So idan ta samar da shi, zaka kalle shi ne a matsayin wani abu da zaka yi taking trade, ko kuma ka ce kasuwa ta juya a gurin. So swing point kenan. Akwai swing high, akwai swing low. Kasuwa farashi tashi yake ko da yaushe sama da ƙasa. So dole kun ga za mu sami swing high, farashin sama, dole kuma mu sami swing low, farashin ƙasa. So kamar yadda yake a swing point, kamar a haka yake. Misali, bari na samu wani abu da zan ɗan muku. Wannan trading view ɗin da nake amfani da ita ne, bana son kala caɓa-caɓa, shi yasa za ku ganta a na canza daga baya. So misali, bari na sa wannan. Kun ga wannan, misali wannan candle ne, an fahimta? So sai aka samu wani candle ɗin a haka misali. An fahimta? Sai aka samu wani candle ɗin bugu da ƙari a haka. So bari na maida wannan tsakiya. So misali mu ɗauka candle guda uku ne, an fahimta? Candle guda uku, kowa ya san menene candlestick. So guda uku, sai aka samu ɗaya, misali nan swing low ne, sai aka samu ɗaya ya zo, da ya zo sai ya rufe a nan misali, sai aka ƙara haifar da ɗaya, sai ya ƙasa da wannan, an fahimta? Ƙasa da wannan sai ya rufe a nan. Sai aka samu wani sai ya juya, misali ya juya da kasuwar sai ta koma. So kun ga da candle ɗin farko da na biyu ba su rufe na tsakiyan nan ba, an fahimta? So na tsakiyan shine ya jawo ƙasa, to shi ake cewa swing high. Abinda ake so ku fahimta, ba wai dole ko sai shadow ba, an fahimta? Ba wai dole sai candle wick ba. Shadow kowa ya san menene shadow, ɗan wannan tsinin, ba dole sai shi ba. Ko da candle ne ya rufe, masha Allah. Kawai abinda ake so ku gane, candle ɗin yayi ƙasa da kowanne, kamar da yadda kuke gani a nan. Kun ga misali wannan shine na ɗaya, an fahimta? Wannan na biyu, kun ga ya wuce da shadow, ba dole sai shadow ba, ko da body ya wuce ko da me ya wuce, shikenan. Sai wannan na ukun bai kamo shi ba. To nan gurin waɗannan candle guda ukun su ne swing high ɗinmu, an fahimta? Za ku ga wannan na farkon ya zo ya rufe amma bai wuce na tsakiyar ba, sai na ƙasan ya yi dumping ya yi ƙasa. So wannan shine swing high ɗinmu. Kuma swing ba ruwansa da wani kalar candle ne suka fitar, a'a, ba ruwansa, ba dole sai a kalolin candle ba. Misali a ce swing high dole sai bearish candles ne za su samar, a'a, ko kuma a ce swing low dole sai bullish candle ne za su samar, a'a, an fahimta? So wannan kamar yadda kuke gani, wannan shine swing high ɗinmu. Candle guda uku ne suke samar da swing point, kun fahimta? Kamar yadda na faɗa, za a samu ɗaya bai kai na tsakiya ba, sannan a samu na ukun ma bai kai na tsakiya ba. To wannan shine cikakken abin da ake nufi da swing point, an fahimta? So yanzu wannan swing low ne na muku misali, bari ne misalin swing high ɗin. So kamar yadda kuke gani, Kamar yadda kuke gani, a haka suke, a haka ake formation ɗin a swing point. Kawai na tsakiyan candle ɗin tsakiyan shi yake a zarcewa, an fahimta? Wannan shine swing low, wannan shine swing high. Za a samu candle ɗin farko, sai na tsakiya ya zo ya wuce sama, sai a samu wani ya juyo da kasuwar. So wannan shine swing high. Wannan za a samu candle ɗin farko, sai na tsakiya ya zo ya yi ƙasa sosai, sai na ukun ya zo ya juya kasuwar. So wannan shine swing low, swing high da swing low, an fahimta? So kamar yadda kuke gani a nan ne muku misalin a swing high. Kun ga na ce wannan candle ɗin guda uku, wannan na ɗaya bai kai wannan na tsakiyan ba, sannan na ukun shi ma bai kai na tsakiyar ba. So wannan shine swing high. So bari na muku misali da na swing low. Yanzu misali, ba tare da mun je wani gurin ba, idan muka lura, wannan shine a candle na farko, so bai kai a na tsakiyar ba, sannan sai aka samu na ukun ya juya. Wannan shine swing low. So abin da ake so ku gane, kada ku ce wai sai candle ɗin full ya rufe jikin wani ko kuma jelar candle ɗin. A'a, kawai in dai aka samu na tsakiyan ya yi making low, kasuwa ta juya, to wannan shine swing low. Idan aka samu na tsakiyan sama ya yi making high, kasuwa ta juya, wannan shine swing high. Kamar yadda kuke gani, a abubuwan suna da yawa, ko ina za ku gan shi caɓa-caɓa, kasuwa tana making sosai. Shi yasa ICT majority za ku ji har proud yake akan concept ɗin shi, saboda kasuwa tana yawan maimaita abin da yake koyarwa. So amma dai ba holy grail strategy a ce 100% win rate. Dole wata ran za ka yi experiencing ɗin loss ko kuma ka ma samu losing streak haka. So ba dole ba ne don an koya ma ICT ka iya sosai ka ce ko da yaushe winning za ka yi. A'a, wata ran za ka faɗi a trade. Kawai dai so ake a samu approach ɗin da za ka samu consistent ya dinga baka riba, shine kasuwa. So kamar yadda kuke gani, nan ma an samu swing low. Za ku ga candle ɗin farko bai kai na ƙasan nan ba, an fahimta? Sannan candle na uku ya juya, kun ga swing low kenan. So kasuwan nan tana making ɗinsa sosai. Akwai abin da yasa aka yi teaching ɗin shi, za ku gane musamman a lesson na gaba, lesson 2 kenan. So kun ga nan ma za a iya cewa nan kusan da ɗan wick ya wuce kaɗan. So wannan shine swing high ɗinmu. So bari na ɗan muku zooming ku gani, kusan kansu ɗaya. So amma idan kuka lura, za ku ga wick ta ɗan zarce wannan kaɗan. Wannan na farko, wannan na biyu ya ɗan zarce kaɗan, sai wannan na uku. So amma gudun kan na rikitar da ku, bari a yi misalin da wanda ya zarce sosai. So ga wani ma swing high kenan, wannan, sai wannan na tsakiyar, sai wannan na uku, swing high. Ga wani swing low, wannan na farkon, sai wannan, sai wannan. So insha Allahu dai na san kowa ya fahimci swing high da swing low. So wannan shine gabatarwar mu. A makasudin karatun dama gabatarwa ne sosai, aka ƙara da wani ɗan abu da ya kamata a ce an fara karatun domin a samu a fara, kowa ya dinga understanding insha Allah. So wannan shine abin da nake so da ku, a kowa ya yi assignment akan ya fitar da swing high da swing low. So nake a dinga karatun ana assignment, please, saboda idan kuna assignment ɗin za ku fi fahimta, ni ma kuma zan fi ganewa kuna fahimtar. Sannan ana gyara wanda ba su yi daidai ba, wanda suka yi daidai kuma ana nuna musu sun yi daidai, sai mutum ya ci gaba da dagewa. So kowa please ya yi mention ɗin swing high da swing low, sai ya turo a discussion group. So wannan shine karatunmu na yanzu, na yau, lesson 1 kenan insha Allah. Sai mun haɗu a lesson 2. A be safe.